Don haka ya Allah ka shaida, ya ku arnan Najeriya ku shaida, ya ku jami'an tsaron Najeriya ku shaida, ya ku ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama kamar suke cewa ku shaida, wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi. Don haka na rance da Allah, kwaci mutuncin Muhammadu Rasulullahi sai mun ci mutunci ne, kuma cin mutunci na ƙarshe za mu yi mai rayuwa ta za mu salwantawa, za mu salwanta ta, za mu salwanta ta wallahi. Duk abin da zai faru ya faru. Mai musu gasar kutun nan, da wani jami'in tsaro, da wani kirista, da wani tsohon musulmi, da wani shugaban musulmi, da wani ɗan siyasa, duk wanda ke ganin wasa ake ya zo ga Sokoto nan yayi, na rinci da Allah sai mun kashe shi. Magana ce wadda no going back, no retreat. Shi yasa ni tashi gaban gwamna, gaban mataimakin gwamna, gaban jami'an tsaro, gaban kowa, ni maimaita abin da na waɗi cikin kasa nan da aka yawo da munafukai ke yawo da shi. Magana ce wadda lokacin da na faɗe ta ɗakin matata na shiga na faɗe ta, ba nan na faɗi ba. Lasfika nawa gare ni? Guda 12. Ga huɗu nan, ga huɗu can, ga huɗu can, manya manya. Sannan ga mai ɗauka da audio, ga mai ɗauka da bidiyo. A ba cikin sirri na faɗi ba. Me muke tsoro? Kai, wallahi tallahi. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, akan Annabi Muhammad shirye muke mu mutu, sannan shirye muke mu kashe akan Annabi Muhammadu. In ba ku san da haka nan ba, ku sani in ba is uncompromising. Mu shirye muke mu mutu, shirye muke kuma mu kashe akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka, don Allah, in ga adalci, yanzu ga dubunnan kiristoci cikin garin Sokoto, ba wanda an ka taɓa. Ga coci cocin nan, na faɗa muku cocin da a Sokoto, masallatai yin juma'ar da a Sokoto ba su yi cocin da a Sokoto yawa ba. Ba mu taɓa ko guda ba sai Debora. Don Allah, in ga adalci, bai kamata a bincika ya an kai ba? Balle duk al'amarin ta ga yanan bayyane. Manzon Allah ta soka, bayan ta soka kuma ta surfa mai ashar. Debora, bura uban Debora.